Kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai, irin su Sayyidina Ali mai maganin hatsabibai, garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai, kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi sunansu yanzu matattu.
Sadiq, Sadiq, Sadiq. Sannu jikan ma'aiki.
Barkamu da dawowa daga ƙaramin zango da muka je, yan uwa masu albarka. Idan ba ku manta ba dai, har ila yau kuna cikin wannan tashar taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shirin na hukunce-hukuncen addinin Musulunci, wanda maudu'in mu yau shine zakar fidda kai ko zakatul fitr kenan, wanda mala yana cikin bayani akan wane ne wanda zakka ta wajaba gare shi. To malam yana cikin wannan bayanin ne yana kawo mana maganganun da suka shafi shi kan shi maganan cewa abin da ya shafi wanda wajibin nafaka ko kuma ce ailula, kan maganan da ya maganan cewa lalle wajibi ne, ma'ana wajibi ne zakka ta wajaba ga wane da wane ne, da wasu ƙa'idodi ko sharuɗoɗi da malam ya faɗi, wanda yan uwa idan ba su manta muna cikin wannan ne sai lokaci muna halin shi. Yanzu zan gabatar da malam domin ya ci gaba da bayanin da yake yi. To malam, bismillah.
To malam, muna magana akan dai ita ailola ɗin. Abinda ake nufi kuma da ailola ɗin nan shine, ban san da Hausa me hakikanin ma'anar ita wannan ailola, amma dai iyali, mutum ya zama ƙarƙashin, mutum ya zamanto cewa mutum ya zama iyalin waninsa.
Ailu. Na'am. Na'am.
Ka gani ko? Wato duk wanda yake cewa abincinsa yana wuyan waninsa, abincinsa yana wuyan waninsa, sawa'un abincin kai tsaye zai bashi ko kuɗin siyan abincin zai bashi, wannan shi ake cewa yana ƙarƙashin ailola ɗinsa, ya zama iyalinsa kenan. Amma ta wannan janibi na abin da ya shafi zakatul fitr.
To.
Yawwa, don haka ne a nan kamar yadda muka yi bayani, baƙo idan ya sauka a gidan mutum kafin faɗuwar rana, kafin magariba, kuma da nufin zai ‘yan kwana sama da ɗaya ko, to a nan ya zama wajibi ya zamanto cewa shi mai gidan, mai masaukinsa ɗin, ya fidda masa zakatul fitr.
Eh. Na'am. Eh. Ya fidda mishi wannan zamci.
Sannan yaro ma, ko kuma a'a, daman ya sauka shi bakon, daman ya sauka kafin wannan lokacin, dama yana wajen.
Na'am. Wannan lokacin misali kamar yadda kuka ce da kwana ɗaya da kwana biyu misali.
Yawwa, ya sauka.
Eh.
Sannan haka nan ɗa idan aka haife shi, jariri idan aka haifa kafin bagariba ɗin nan, to yawwa, kafin rana ta faɗi, to shi ma sai an fitar masa da zakar da kai.
Eh. Magana kamar rana ta faɗin kenan. Da zakkan nan.
Don haka a nan aka ce baƙo ɗin, tunda yanzu shi wannan baƙo ɗin ba shi ne ya waje bai fidda wa kansa zakar da kai ba, da zai gaban kansa ya je ya fitar wa da kansa zakar da kai, to a nan zakar da kan bata sauka daga kan wanda ya waje ba ya fitar masa ba.
To. To fa. To.
Wato a taƙaice shi hukuncin zakar da kai cewa aka yi duk wanda ya zamanto cewa yana ƙarƙashin ciyarwar waninsa, to a nan kai yanzu da kake ƙarƙashinsa ba wajibi ne ka fitarwa da kanka zakkan nan ba, ko da ku ka san ba zai fitar ba.
Eh. To. Na'am.
Illa iyaka aka ce mustahabbi ne, an kasan cewa ko dai rashin, ko dai saboda ba shi da shi, ko kuma a haka nan mutum ne bai damu da addini ba, eh, ba zai fitar din ba, yana da shi din amma ba zai fitar din ba.
Misali.
To ana aka ce mustahabbi ne mutum ya fitar wa kansa. Amma in ba haka ba, hakan nan bai ki fitarwa ba, kuma ba yana da yadda zai, kawai sai mutum ya je sai ya fitarwa da kansa a matsayinsa na bako, sai ya je fitarwa da kansa zakar da kai.
Na baƙo, na'am.
To a nan aka ce sai dai idan ya zamanto cewa a'a, ya nemi izinin cewa to kai da ya waje baka fitar min da zakar da kai, to yanzu wannan kuɗi gashi zan iya fiddawa da kaina, misali na baka su, kai kuma yanzu ka sa ni in zama wakilinka, sai in fitarwa da kaina wannan zakka ta fidda kai a matsayi a madadinka.
Eh. Eh. Na'am.
To aka ce a nan ne ya zama ya halatta.
Ma'ana dai dole ya karɓi izini wajen wancan kenan.
Eh, wato kenan bil natija wane ne daga ƙarshe waye fidda zakkar? Shi wancan ɗin.
Shi wancan kenan, na'am.
Wato kai kuɗin naka ne, saboda shi wancan wala Allah ko ba shi da iko ko ma yana da iko, amma ka ce to wannan abin yanzu na baka shi, amma yanzu ka wakilta ni sai in fitarwa da kaina zakkar da kai a madadinka.
Eh. Na'am. Eh. Wannan zakka.
To idan ya yi haka, zakkar ta sauka daga kan shi wancan wanda ya wazaba.
Oho. Ma'ana dai dole shi wannan dai baƙon sai ya nemi izini ga wannan shi mai gidan.
Sai ya nemi izini, sai ya nemi izinin mai masaukin bakon, mai masaukin baƙi ɗin, sai da izininsa.
Oh. Oho. Eh.
A matsayin shi kuma baƙo zai fitar da zakkan ne bisa a matsayin wakilin mai masaukin baƙi, sai ya fitarwa da kansa zakka ɗin.
Na'am. Mm. Na'am, na'am. To.
Yauwa, maganganu a nan suna da ɗan dama, ba za in muka ta yi muna da wannan ya kawo mu cewa akwai wanda suke da tambaya.
Na'am.
Misali, wani lokacin za ka ga mutum yana can yana makaranta, amma babansa ke tura masa da kuɗi wanda zai ci da kansa.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko don haka ailula da ake nufin cewa wane iyalin wane ne, ba sai suna zaune a cikin gida ɗaya ba.
Mm. Na'am.
Ma'auni shine cewa wannan buƙatun nan nasa na abin da ya shafi abin da zai ci ya sha ɗin yana hannun wa? Yana hannun wani, ko da suna gari ɗaya ko suna gari daban-daban.
Yana hannu ƙwarai kuwa. Mhm.
Ka gani?
Eh.
To don haka misali idan mutum yana wani gari, amma wanda ke bashi kuɗin abincin nan yana wani gari, to wane ne zai fitarwa da wani?
Mm. Mhm.
Wancan ɗin dai da ke fita da ke bashi kuɗin abincin.
Wancan kenan. Ma'ana ba wai misdaƙin cewa dole sai yana gidan shi ba ko yana guri ɗaya ba, a'a.
Barakallah, barakallah, ba sai suna guri ɗaya ba ko suna gida ɗaya.
Ko ma wata ƙasa yake misali.
Ko ma yana wata ƙasa shi yake ya tura shi karatu, ko yana wata ƙasa yana wani abu, suna guri daban-daban amma shi ke tura masa.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Kuma ko da suna gida ɗaya uba da ɗa, sai ya zamanto cewa ba ruwan uban nan da abin da ya shafi abincin ɗa, duk da suna gida ɗaya.
Mhm. To. To.
Kowa ta kansa yake yi.
To fa.
Kaga kenan ba wanda yake ƙarƙashin ailular wani kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani? To a wannan lokaci kaga wanda baya ƙarƙashin ailular mutum, baya ƙarƙashin ciyarwan mutum, to ba shi ke ɗaukar nauyinsa ba.
Mm. Mm. Ma'ana ba shi ke ɗaukan nauyin wani ba. Cikin tsakanin ɗa da uba ba wanda ke ɗaukan nauyin wani.
Ba wanda ke ɗaukan nauyin wani.
To.
Ko wala Allah ko dai dan saboda wadata kowa ya wadata, to kaga ba wanda zai fitar wa da wani ana.
Mhm. Ƙwarai da gaske.
Amma ko in ɗaya yana ɗaukan nauyin ɗaya, ko da wannan yana gabashin duniya, wancan yana yammacin duniya, to wanda yake ɗaukan nauyin ɗaya ɗin shi zai fitar masa da zakatul fitr.
Mm. Na'am. Na'am.
Haka nan mata idan tana tare da mijinta a gida, kaga ita wannan wajibatun nafaka ce, to tilqa'iyan kaga ita za a fitar mata da wannan.
To. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Amma idan ya zamanto cewa misali muƙaddara tana wani gida, ko tana gurin iyayenta, ko tana wani waje wanda wannan gurin da ta je su suke ci da ita, to su za su fitan mata.
Na'am. Mm. To. To.
Wanda yake mai masaukinta yake ciyar da ita, to shi zai fitan mata da wannan zakar da kai.
Na'am.
Akwai tambayoyi da suke zuwa wani lokaci, akwai ko da yake mu a ƙasashen mu babu wannan al'amari din, ko wani lokacin za ka ga ko dai a ma'aikata ne ana ba wa mutane abinci, ko dai a asibiti ne in an kai mutane suna kwance asibitin suna ba wa mutane abinci.
Mhm. Mm. Ba yawan wata wannan abu kenan. Mhm. Mm. Eh. To.
Haka ne ko?
Eh.
To ko kuma wasu suna ƙarƙashin wani suna masa aiki yana ba su abinci.
Mm.
To a nan ma aka ce idan ya zamanto cewa irin wannan wancan asibitin ko wancan ma'aikata ɗin ana daga cikin kuɗin marasa lafiya ne in sun je za su biya, to akwai kuɗin abinci da ake fitarwa.
Na'am. Mm. Mm.
To kaga nan ba asibitin yake ba su abinci ba, kaga su suke ci da kansu, wata illa iyaka kawai ta hanya asibitin ne.
Mhm. Na'am. Ƙwarai da gaske. Eh.
Wataƙila tun da asibitin shi ya fi sanin abincin da ya dace da mara lafiya, ko sai a ce to a cire a cikin kuɗinsa, in an gama dai za a kawo masa bil ne na abin da aka bashi.
Mm. Da na'am. Eh, sai kawai. Mm. Yauwa lissafin ma da za a yi zai zama. Ƙwarai ko.
To kaga a nan ba asibiti ne zai fitar masa da zakar da kai ba.
Oho. Mhm.
Haka nan masu makarantar kwana, wasu suna makaranta kwana bodin suke, a makarantar ana ba su abinci.
Mm. Eh. Mm.
Idan abincin da ake ba su daga cikin kuɗinsu ne in sun je daga cikin school fees ɗin da suke bayarwa, ai daga nan har da kuɗin abinci makaranta take cirewa.
Mm. Eh.
To a nan kaga makaranta ba ita ce take ci da su ba.
Mhm.
Amma in ya zama na asibitin shi da kansa ne yake ba wa mutane abinci ba daga kuɗinsu ba, su makarantaccen da kansu ne suke ba mutane abinci ba daga kuɗin mutane suke ɗauka ba, to a nan sun zama iyalin asibitin nan, sun zama iyalin makarantar nan, da haka waɗannan su za su fitar musu da zakar da kai.
Na'am. To. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Kamar dai misali in na fahimci maganan malam, shi wannan ma'aikatar da kuma wannan me za mu ce asibitin.
Na'am, na'am, na'am.
Kamar misali idan asibiti ne aka kawo mara lafiya sai ya zama gaba ɗaya an yi lissafi misali da jinyar da zai yi da abincin shi da komi.
Yawwa, yawwa, ko har abincin yana ciki.
Eh, Idan aka zo biya kawai zai biya kuɗin gaba ɗaya ne, ba a lissafin abinci.
Don haka shi zai biya. Kuɗin gaba ɗaya har abincin yana ciki.
Da bambancin da misali a ce ya biya kuɗin asibiti ne, amma asibitin yana kawo mai abinci, amma ƙarshen wata zai biya bil.
Kuɗin asibiti kaɗai. Amma Yauwa.
Akwai wannan bambancin kenan.
Abin da nake so na ce shine kawai yanzu abincin nan da asibitin yake bashi na kuɗin na waye? Na asibitin ne.
Na asibitin ne.
Asibitin yake taimakawa marasa lafiya.
Na'am. To na fahimta.
To yanzu sun zama iyalin asibitin nan. Kaga asibiti zai fitar musu da fidda kai.
Na'am. Asibiti ya zai ƙwarai da gaske. Zai zama in an tashi fidda zakka asibiti za ta fidda.
Yauwa. A amma asibitin yana ba da abinci, ko makarantar tana ba da abinci, ko gurin aikin ana ba da abinci, amma daga ƙarshe a kuɗin ma'aikata ake ɗauka, a kuɗin marasa lafiya ake fitarwa.
Mm. Mm. To na fahimta.
To a nan su ba iyalin asibitin ba ne, ba iyalin ma'aikatar ba ne, ba iyalin makarantar ba ne, saboda da ƙarshe su ne dai suke biya wa kansu.
Na'am. Oho. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Amma in ya zama na a kyauta ne ake ba su, to a nan sun zama iyalin wannan guri ɗin.
Mm. Na'am.
Don haka wajibi ne a fitar musu da zakar da kai.
Wannan guri kenan. A fidda musu zakka. To.
To shine kamar yadda na faɗa cewa daga ta ɓangaren janibin dai duk muna magana akan ailola ɗin nan, dole mu ɗan tsallake wasu abubuwa ɗin sakamakon yanayin lokaci.
Mm. Mm. Na'am.
Shine cewa idan mutum ya fahimci cewa shi fa wanda yake masaukinsa ɗin nan mai masauki ba zai fitar masa da zakkan nan ba, ko bisa ganganci ko kuma saboda wani yanayi, to ko kuma zan ba shi da shi da sauransu, to shi mustahabbi ne ya fitarwa da kansa a cikin wannan zakka ɗin.
Mhm. Mm. To. Na'am.
Na'am.
To kamar yadda dai kuka koro bayani malam, kuma ina kamar a yanayin tambayoyin ƙila da muke da su kamar lokaci ba zai ise mu ba.
To mu ci gaba inda Allah ya sa muka kai gare shi shikenan sai mu tattauna.
Na'am. To misali yanzu tambaya ta gaba ita ce, su wane ne wanda ya cancanci misali da a ba wannan zakkar ita?
To shi ma wannan al'amari ɗin za mu faɗe shi sai mu huce kawai.
Na'am, to shi na'am.
Shine wannan ita zakka ɗin kamar yadda muka faɗa zakka ce inda Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakka.
Mm. Atu zakka.
Da Allah ya ce a tsaye da sallah a ba da zakka, wannan min masadiqi zakka, tana daga cikin misalsalu na zakka.
Mm. Na'am. To.
Saboda haka daman can kuma Allah ya faɗa innama sadaqatu lil fuqara wal masakini wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim.
Mm. الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل من الله والله عليم حكيم.
A cikin suratul Tauba aya ta 60.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi asnaf sitta thamaniyat asnaf, ya faɗi nau'o'i guda takwas, nau'o'in mutane guda takwas waɗanda za a ba su zakka.
Na'am. Ma'ana na'am. To. Na'am.
To ita ma wannan tunda misali ne, nau'i ne daga ɓangare ce daga cikin, wato muna iya cewa zakka ta kasu kaso biyu: akwai zakka ta fidda kai, akwai zakka ta kuɗi, ta amwal, zakka ta dukiya.
To. Mm. Na'am. Mm. To. Na'am.
Don haka waɗancan da za a ba wa zakka ta dukiya, to su ne dai za a ba su zakka ta jiki.
Eh. Mm. Mm. Na'am. To.
Saboda haka Allah ya ce sadaka ɗin nan ba wanda, innama sadaqatu, babu wanda ya halatta a bashi ita wannan zakka, sawa'un ta da kai ce ko ta dukiya, sai faƙiri da miskin, sai da faƙirai, talakawa kenan, da miskinai, da kuma masu aiki akan ita zakka ɗin, da kuma waɗanda suke ba musulmi ba ne, amma za a ba su wannan zakka ɗin listimalatihim, don a janyo hankalinsu a zauna lafiya tare da musulmi, su ga kyawun ɗabi'a ta musulunci, su san musulunci ba addinin ta'addanci ba ne.
Mhm. Eh. Mhm. To. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Eh. Ƙwarai kuwa.
Musulunci ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim.
Mm. قاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم أموالهم. أحسن ƙwarai kuwa.
Ka gani ko? Waɗanda suke ba musulmi ba ne, ba su yaƙe ku ba, ba su fidda ku daga gidajenku ba, Allah ya ce to bai hana muku ku yi musu ayyukan alkhairi ba, ku kyautata musu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Don haka sai nan Allah ke ce to.
Don haka nan sai Allah ya daɗa ba mu misalin ta ina da ina ya kamata mu yi musu birri ɗin nan, mu kyautata musu, mu zaman lafiya da su.
Na'am. Eh.
Sai aka gaya mana wal mu'allafati qulubuhum, waɗanda suke ba musulmi ba su gane cewa addinin musulunci ba ta'addanci ba ne, addini ne na rayuwa da yake so a taimakawa wanda yake musulmi mara shi, wanda ma ba musulmin ba a yi zaman lafiya da shi, a taimaka masa.
Mhm. Mu'allafati qulubuhum. Na'am. Eh. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. Ba shi da shi. Mm. Ni ba shi ma a ta. Ƙwarai kuwa. Mm.
Shine bil munasaba Imam Ali alaihi salam a lokacin gwamnatinsa ya ga wani yana bara, aka ce wane ne wannan?
Na'am. Mhm.
Aka ce zimmi ne.
Mhm.
Ba musulmi ba ne, ana zaman amana da shi, yake cewa to da ba an karɓi jizya ba, yanzu ƙarfinsa ya ƙare, ta ya za a ƙyale shi ya bara?
Kafin.
Imam Ali ya ce a fitan masa daga cikin baitul mali, a ɗau nauyinsa daga baitul mali, ba musulmi ba ne.
Da nashi.
Imam Ali ya ce baitul mali na musulmi ya ɗau nauyinsa.
Na'am. Na'am.
Musulunci kenan. To saboda haka yake gaya mana da kuma wa fi riqabi, bayi, a yanta bayi waɗanda suke cikin bauta, wal na masu bashi a kansu.
Na'am. Na'am.
Mutumin da yake bashi ya sha masa wuya, ba zai iya biya ba, a biya masa da kuɗin irin wannan zakka ɗin, sawa'un ta dukiya ce ko ta fidda kai.
Wai. Ƙwarai kuwa. Mm. Mhm.
Wa fi sabilillahi, da kuma abin da ya shafi aiki na tafarkin Allah, gina makarantu ne, gadoji ne, gina hanyoyi ne, gidajen marayu ne, duk dai wani aiki da zai yi, asibitoci ne, duk wani abu da idan an yi zai zama amfaninsa zai koma ga al'umma, to ana iya ba da zakka ɗin nan don ai wannan al'amari ɗin.
Mm. Mhm. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce wa fi sabilillah, mutumin da yake wabni sabili, mutumin da yake matafiyi ne, guziri ya ƙare masa, shi ma za a bashi zakka domin ya samu ya iya mai da kansa gida.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Allah ya ce faridatan min Allah.
Mm.
Wannan zakka da Allah ya faɗa farilla ce daga Allah, Allah ne farlanta shi.
Mm. Ga al'umma.
Allah kuma alimun hakimun ne, da ya ce ai wannan aba waɗannan, ya san me maslahar da yake al'amari ɗin, kuma hakimun ne, Allah yana sanya komai a mahallinsa.
Mm. Mm. Mhm.
Shi yasa aka ce waɗannan suna da shi su bawa marasa shi.
Na'am. Waɗanda ba sa shi.
Wallahu alimun Hakim, Allah sarkin hikima ko?
Hakim. Mm.
To ala ayyi halin,
Ma'ana kamar dai yadda zakaccen da muka ce zakatul amwal ko kuma waccan mutlaka kan cewa za a ba waɗannan da Allah ya lissafa a Ƙur'ani.
na'am, zakatul amwal,
To ita ma wannan zakar fidda kan zai iya wa a ba su.
yawwa, to su ma ita ma waɗannan yawwa za a ba su. Don haka shi isa kaga aka ce to ya halatta a bawa kowa da kowa, har da akal tun da aka ce wanda ma ba musulmi ba a bashi, to wanda yake ma musulmi ɗin ne amma dan an saba da aƙida da shi, ba a ce a hana shi ba, sai dai idan ya zamanto cewa gabar da yake yi wala Allah ba shi zakkar zai zamanto cewa za ta ƙarfafa masa yin gaba ɗin.
Mhm. Mm. Na'am. A bashi? Mm. Ina ga wanda yake musulmi kenan. Eh. Mm. Na'am. Mm. Mm. Wannan gabar ke.
Amma dai abin da ya fi kuma aka ce wai so so ne amma son kai ya fi ko?
Mhm. Mm. In ji Hausa.
A haka ba shi yake faɗa, amma dai a tsari na shari'a wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Eh, ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Shi a musulunci ba ce son kai ya fi ba, ka za ka fifita waninka ko da kai kana da tsananin buƙatar wannan abun.
Na'am, ahsantum. Eh, eh. Mm.
To amma a nan wanda yake gaza kana tare da mabiyi na makarantar Ahlul Bait ba shi da shi, ai ya fi cancanta ka ɗauka ka bashi, ko ba haka ba?
Eh. Mm. Ka bashi kenan.
Shi ma ya ƙara samu ɗin, ya samu ƙwari da zai ci da iyali, ya ƙara ɗora al'umma a cikin bin tafarkin Allah da iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne. Ƙwarin da zai yi sai sha. Mm. Mm. Eh. Don sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Sannan daga cikin waɗannan da za a bawa zakka ɗin shine aka ce wanda ba hashime ba.
Mm. Mm.
Ba hashime shine wanda yake da dangantaka ta wajen uba,
Dangantaka, mm. Mm. Na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
yawwa, zuwa ga Hashim ɗinki, ba hashime ne, Hashimi ne, to ba za a bashi in kai ba irinsa ba ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sharifi wanda ba sharifi ba to ba zai ɗauki zakka ya ba wa sharifi ba, domin kamar yadda muka karanta a babi na zakka, innama hiya awsakhun nas, awsakhu aidin nas, ita zakka ɗin nan datti ce ta hannun mutane.
Mm. Mhm. Eh. Mm. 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 Wannan mutum to ya za a ce ya sha duka muka ba shi ba?
Don haka shi ko aka ɗau datti ka je ka bai wa sharifi ba, wuce nan abin ya wuce, sharifi ya wuce ka ɗauki dattin hannunka ka je ka bashi.
A ba sai ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
A'a, sai dai ba hashimi ya ba ba hashimi, sharifi ya ba sharifi zakar da kai, amma wanda ba sharifi ba ba zai kalli jinin manzo sallallahu alaihi wa sallama ba ya je ya bashi wannan zakka, sai dai a yi yar gida, ba hashimi ya ba wa ba hashimi.
Yauwa. Mm. Yauwa. Ba zai ba shi. Sallallahu alaihi wa sallam ya ba shi. Mm. Mm. Mm.
Na'am,
To malam ya koro bayani ga shi an yi hukunci akan wannan da ya shafi da kuka ce wanda ta wajaba gare shi.
na'am, na'am,
To yanzu tambaya misali kamar yadda muka tambayi kuma cewa su wane ne ya wajaba, misali su wane ya kamata a ba.
na'am, na'am.
To yanzu tambaya ta gaba, ita wannan nau'in zakka menene ake fidda, wani irin jinsi ne, ko mu ce wani irin abu ne? An ce misali wane ake ba, wane ne ke badawa. To yanzu ya kamata a ce menene za a ba da?
Yauwa, yanzu kuma me za a iya ba da shi a matsayin ita wannan zakka ɗin?
Eh, me za a iya ba da shi tunda ba komai ba ne za a ɗauka a ba da a matsayin zakka.
Yawwa, to ita Wannan zakka ɗin abin da za a bayar shine abin da aka ce ma yuta'arafu fi kulli qaumin. Abin da yake abincin da yake kowane al'umma shi aka saba aka sani a matsayin abinci.
Na'am. To.
Kaga ba ka ɗau abincin wata ƙasa ba ka kai wasu mutane waɗanda su ba zai musu wani amfani ba.
Ka ba wata ƙasa. Na'am, ba su san wannan abincin ba.
Kaga hikima ta addini ko?
Ƙwarai da gaske.
Sai ka zo ka ba su abin da suka san shi za su iya ci.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu in je ka ɗauko abincin da wancan sai ke ci, in ka kawo wannan zai amai misali.
Sunan shi ma bai sani ba wani kuma a ce aka ƙwarai sai kuwa.
Kaga akwai matsala a nan ko? To shi isa daga cikin hikima shine kowane mutane ko kuma kowane gari wane irin abu suke ci.
Eh.
Masara ce, shinkafa ce, dawa ce, gero ne, alkama ne, duk wani abu da ya zamanto ce abinci ne, sanannen abinci da ake ci a wannan gari, to za a iya fitar da shi a matsayin zakatul fitr.
Zakka. Na'am.
Saboda haka shi kuma wannan zakatul fitr ɗin shine cewa za a iya ba da ainihin shi abincin.
Bayan an dafa kenan koya?
Abincin za a iya ba da ba wayan an dafa ba.
Na'am, kamun a dafan kenan.
Shi abincin
Kamar misali.
wanda aka faɗa, shinkafa ce, masara ce, dawa ce, gero ne, alkama ce, kuma mutum zai iya aunawa ya ga adadin abin da za a fitar da fidda kai ɗin nan kuɗinsa nawa ne, za a iya ba da kuɗin abin a taƙaice.
Yaho. Eh, eh. Na'am, shine ma tambayar mu ta gaba misali miƙdari, miƙdarin misali.
Ƙima yawwa, to masha Allah, masha Allah, ina ta ƙoƙarin wai mu maƙarƙare al'amarin kada ya zamanto cewa yawwa, na'am,
Eh ba, eh na fahimta, na fahimta, eh gaskiya ne. Eh, kamar yadda misali aka san menene za a ba da, to ya kamata a san miƙdari, ba kawai an ce ka ba da zakka ba, an ce eh ba da shinkafa ka ɗauko buhun shinkafa za a iya, to shi ma wannan ya kamata a sani sosai kuwa.
yawwa, to shikenan an tafi kuma to me za a bayar kenan, ka gani?
Eh.
To a nan shine cewa haka ɗin ne kamar yadda kuka yi magana za ku tambayi wannan, shine cewa za a iya ba da kuɗin abu.
Na'am.
Ka san cewa zakkar da kai ɗin nan ga gwargwadon abin da za a bayar, to kuɗin wannan abin misali, kuɗin wannan abin nawa zai kama, saifa nawa zai kama, naira nawa zai kama.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Ba sai na faɗi kuɗaɗen ƙasashe gaba ɗaya ba ko?
Eh gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Yauwa, kowane mutum a ƙasarsa ya san nau'in kuɗin wannan abin nawa zai kama, to za a iya ba da kuɗin.
Eh. Na'am.
To a nan nake son na yi wani tsokaci da tun ɗazu ya kamata na yi shi.
Na'am. To.
Daga cikin waɗanda ake ba zakka ɗin nan akwai waɗanda suke bayanin cewa akwai tambayoyi da dama ana cewa to wai yanzu muna da wani lokacin za a ga wata ƙungiya sunanta asusun tallafawa marayu, ko kuma wasu mutane da suke taimakawa marasa shi, ko kamar a harkar musulunci akwai mu'assasatu shuhada ko?
To. Na'am. Na'am, ƙwarai.
To shin za ka iya ɗaukar zakkan nan sai ka je ka kai musu?
To.
Shikenan sai su je su aikata abubuwa na taimakawa waɗannan yanda ya kamata, ko ba komai a min babin na wa fi sabilillahi,
Kamar yadda dama muka faɗi a baya cewa eh misali taimakawa marayi, gina kaza, gina kaza, eh.
kamar yadda muka faɗa a snap ɗin. Ka gani, tunda shi abin fi sabilillahi kaga gina makaranta ne, ɗaukan nauyin wasu su karatu, taimaka musu da kayan sallah ne, a iya ba su.
Na'am, duk zai shiga. Duk zai shiga.
To kaga irin wannan abin na'am za a iya ba su. Amma abin da yake a fatawa, musamman fatawa ta Sayyid Qa'id da ma da yawa daga cikin maraji, abin da ya fi shine fa kada abu ta hanyar wasu.
To.
Abin da ya fi halal ne za a iya bayarwa, amma abin da ya fi a samu su waɗannan mabukatan a ba su hannu da hannu.
Da hannu. Na'am. Na'am.
Ka sani ga ɗan uwa nan ba shi da shi, to ɗauki ka ɗan shahidi ne, ɗauki ka kai musu, iyalan shahidi ne, ɗauki ka kai musu.
Eh. Na'am.
Wannan shine mustahab, shine abin da ya fi.
Na'am. Na fahimta.
Amma ya halatta za a iya ba mu wata mu'assasa da sunan ko mu'assasa shuhada, ko kuma su a'a sunansu masu taimakon marayu ko masu taimaka marasa ƙarfi, da musamman amma da sharaɗin cewa za su yi amfani da shi wajen ba wa su waɗannan waɗanda ya kamata a bawa abincin da wannan ainihin ita zakka ɗin.
Na'am. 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 Ba sai an inda hali ba sai an wakilta wasu ba.
Na'am. In ba hali ba sai an wakilta wasu ba, a ba su kai tsaye waɗanda suke da buƙata.
Eh. Na'am. Na'am.
Yanzu mu ƙaddara da a ce kowane gari, kowane gari da kowace unguwa da kowane lungu da saƙo, waɗanda za su ɗauke da zakar da kan nan za su duba mabukata a kusa da su, su ba su, ya kake gani?
Eh. Na'am.
Eh?
Na'am.
Abin zai ƙaratar sosai.
Ya kake gani? A ce wannan unguwa ɗin waɗanda za su ba fidda zakar fidda kai sai su ba wa na kusa da su. Ina ga da kafin wannan lokacin za ka ga zakkan nan ta isa hannun ku, duk wanda ya kamata a bashi zakka Sai ka ga zakkar ta ji hannunsa.
A sosai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Kaga an sauƙaƙe masu ba can ba su wahala ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba a wahaltar da su ba.
Sosai kuwa.
An kai abu, an aiki ne, wataƙila wani nauyi ne da yake wuyansu, sai aka sauke musu, aka yi wannan abun. To abin da ta taƙaice dai mustahabbi ne ya zamana hannu da hannu aka ba wa shi mabukacin. Yawwa.
Da yake malam lokaci yana son ya yi mana halin shi, kila ko a ɗan ƙaramin lokaci, minti 2 ko ƙasa ga haka.
To.
Don haka kamar tambayoyin, wato tambaya ɗaya ce kila ta mana saura, za a iya mana ko kulasanta misali.
Minti 1 ne ya rage?
Minti 2 ne haka zuwa wani abu.
To, ala ayyi halin.
Kamar misali lokacin ita zakkar da kuma ba da ta misali. kila ko dai bayani za a ɗan yi mana shi.
Yawwa, to ala ayyi halin kafin nan akwai gwargwadon abin da za a ba da zakar da kai ɗin nan. Shine abin da za a abin gwargwadon abin da za a bayar a ta zakar da kai ɗin nan, sawa'un shinkafa ce, dawa ce, gero ne, shine sa muna cewa wai mudu ko kwano. Amma wannan mudu din, saboda kowane gari wa da kowane mutane Wataƙila akwai irin mudu da kwanan da suke amfani da shi.
da nasu. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma wannan na shari'a din da aka ce sa, shine aka ce wa sa'u yuqaddaru bi arba'ati amdad. Shi sa'i ɗin nan ya kai gwargwadon menene? Mudannabi guda huɗu. Shi kuma mudannabi guda ɗaya ɗin nan wato ya zama gram 750 ne. A taƙaice dai duk mutum ɗaya za a fitar masa da kimanin kilo, haka ne ko? Na'am, duk mutum ɗaya za a ba shi kilogram guda 3, kilo 3, kilogram. Duk mutum ɗaya za a fitar masa da zakar da kai shine gwargwadon abin da za a fitar masa kilogram guda 3. Idan mutum 'ya'yansa guda huɗu ne, ya fitarwa da kansa kilogram guda 3, ya fitarwa da wannan kilogram 3, wancan kilogram 3, wancan kilogram 3, sai a tattara a je a bawa mabukata. Sannan ita wannan zakar da kai ɗin tana wajaba ne a daidai lokacin da mutum yana baligin nan mai hankali, kuma ɗa ba bawa ba, yana da wannan wadata ɗin, sai ya zamanto cewa daren idi ya shiga. Wato ana cewa yanzu lokacin sallah, lokacin magariba ya yi, an ga wata kenan ko, to wannan ta zama wajiba. Amma lokacin bayar da ita, aka ce mutumin da zai je sallar idi, mutumin da zai je, wanda zai je sallar idi, yauwa, wanda zai je sallar idi, to ya wajaba a gare shi ya fitar da ita zakkan nan, ko kuma ya abin da ake ce masa azil, ya fitar da, wato ya fitar da zakkar ya bayar na farko kenan, ko kuma a'a bai bayar ba, sai ya fitar da ita ya ajiye ta a gefe, ce wannan abin da na fitar ko wannan kuɗin da na fitar zakkar da kai ne. Yanzu ya fita daga dukiyarsa, bai halatta ko da canji a cikin kuɗin nan ba. In kuɗi ne ya fitar da yau, sai ya ware gefe, azili kenan, ya ware shi gefe ya ce to wannan fidda kai ne, to ko canji bai halatta a gare shi ya yi ba. To idan ya ware wannan, aka ce to kafin ya je sallar idi sai ya ba da zakkan nan bisa ihtiyadi na wajibi, shine ka in dai zai je sallar idi, kafin ya sallar idin ya bayar. Amma wanda ba zai je sallar idi ba, wanda ba zai sallar idi ba, to shi kuma zai iya jinkirta wannan zakka ta fidda kai har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali na ranar idi.
Na fahimta.
Wannan shine lokaci a taƙaice. Shi ma akwai 'yan maganganu, gashi kuma ana ta gaya mana lokaci ya yi halinsa.
Na'am. To malam, Allah ya saka muku da alkhairi akan wannan jawabin da kuka yi, da fatan yan uwa da dukkanin masu sauraro za su fa'idantu ko za mu fa'idantu da wannan bayanin da malam ya yi. To yan uwa, idan dai ba ku manta ba, kuna cikin wannan tashar taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shirin na hukunce-hukunce. Da fatan za mu je hutu mu dawo. Idan muka dawo, kamar yadda aka saba, za ku riƙa kiran waya ku ba da naku gudunmawa da kuma masu turo saƙo. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu ji.